Sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi Muhammad da alayensa da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har izuwa ranar sakamako. Ƙarin ruwan ni'ima da daɗi ga mace. Domin ƙarin ruwan ni'ima da daɗi, in dai mace ta riƙe waɗannan, in Allah ya yarda ba ta da wata matsalar ni'ima. Na farko, ki samu kanumfari, rake, ginger, ginseng in son samu ne, sai zuma, ki dafa rake da sauran kayayyaki amma banda zuma, na kamar minti 30. In kin sauke ya huce, sai ki murje ruwan raken ya fita jikin shi, ki zuba zuma a ciki, ki rinƙa shan sa. Yana matuƙar saukar da ni'ima kuma yana ƙara sha'awa da daɗi. Wasu ma suna saka mazarƙwaila a cikin dahuwa. Na biyu, ki rinƙa niƙa kankana da kanumfari, ki zuba riɗi in kina da shi, sai ki niƙa shi sosai. In kin juye shi, sai ki zuba isasshen madara ki rinƙa sha. Na uku, ‘'ya'yan goji, kabewa wato pumpkin seeds, suna ƙara wa mace sha'awa da daɗi. Akan busar da shi a daka a riƙa sha da madara, ko a daka a sha da madara. Wasu kuma suna daka shi tare da busasshen ‘'ya'yan kankana su sha da madara, yana wanke duk wani dattin jiki. Sannan ki dafa goji daidai wanda zaki iya shanyewa, sai ki sauke, ki zuba dakakken kanumfari, zuma da madara isasshe, ki sha da yawa. Wasu kuma tace ruwan suke yi su sha, wato ki dafa shi da kanumfari sai ki tace ki sha akai-akai, duk wanda dai kika ga zaki iya. Yana gyara jiki da fata, yana ƙara ƙarfin sha'awa da ni'ima da daɗi ga mace da namiji duka. Na huɗu, kankana wato watermelon, yana ƙara sha'awa, ni'ima da daɗi. Ki rinƙa yanke ta har da wurin farin domin akwai sinadarin da jiki ke buƙata a ciki. Zaki iya haɗa kankana, kanumfari da cucumber ki niƙe ki rinƙa sha. Na biyar, cin kifi, shan farfesun sa yana ƙara sha'awa. Ki sanya kayan ƙamshi sosai a cikin sa, nutmeg, tafarnuwa, kanumfari, ginger, girfa da sauransu. Ki ci ki sha romon isasshe. Cin nama mai romo-romo amma wanda ya ji da haɗin kayan kamar riɗi, kafi malam, nonon raƙumi. Na shida, tafarnuwa yana sanya mace juriya yayin saduwa. Yana kashe infection da cututtuka marasa adadi a ciki da waje. Yana cleansing cututtukan ciki. Zaki iya sa shi a cikin abinci ko ki rinƙa haɗiye shi da yogurt bayan kin yanka ruwan jikinsa ya ɗan fito. Zaki iya haɗiye babba guda ɗaya da yogurt mara suga duk bayan sati 2 ki sha, sau biyu a wata kenan ko sau uku. In baki so, akwai capsule na tafarnuwa kuma akwai oil nashi, yana wanke duk cututtukan ciki da mara, don haka kada kiyi sake. Na bakwai, yawan cin ayaba da yin juice ɗinsa da madara shima yana sanya mace juriya, kuzari da daɗi. Abarba yana gyara ƙamshin sperm da ƙara lafiya. Na takwas, ginseng kamar citta yake.
Yake wurin masu siyar da tea na kanti kala-kala, kuma ban san sunansa da Hausa ba. Yana ƙara sha'awa, juriya, yawan sperm da daɗi. Za ki iya dafa shi da kanumfari, haka nan in babu shi za ki iya amfani da ginger. Na tara, nutmeg, gyaɗar miya. Ana samun shi a wurin masu siyar da kayan ƙamshi, su kanumfari da citta. A rinƙa daka shi ana sa shi a farfesun da za ki sha. Waɗanda suka ji tafarnuwa, kanumfari da citta, ki ci naman ki sha romon. Na 10, ki siyi busasshen dabino, kanumfari, aya. Za ki iya haɗawa da busasshen kwakwa, ki daka su ko ki kai a niƙa miki garin kenan. Ki rinƙa sha da zuma ko madara. Wannan yana daɗewa bai lalace ba. Sannan za ki iya niƙa su ki sha kamar kunu. Haɗin nan yana ƙara matuƙar wanke ƙoda da ƙara wa mace daɗi da ni'ima. Sannan za ki iya haɗa aya, dabino, gyaɗar mata da mazarƙwaila, ki yi garin shi kina sha da zuma da madara. Na 11, ki rinƙa shan zuma kada ya rinƙa yanke miki. Haka nan yogurt, nono, ki rinƙa soya ƙwai amma kada ya soyu sosai da man zaitun da safe. Ki rinƙa cin zogale da shan ruwansa. Ki rinƙa yin miyar ugu leaves ko alayyahu. Ki rinƙa dafa wake tare da kifi, isasshen albasa da tafarnuwa da ganyayyaki. Ki rinƙa yawan yin salad ko kwaɗon duk ganyen da kika samu. Na 12, ki rinƙa yawan shan lemo da matse ruwan. Ki rinƙa yawan cin cucumber, yana gyara fata, ƙara ni'ima da daɗi. Ki rinƙa shan rake mai yawa, kada ya yanke miki ko ba shi da zaƙi sosai. Na 13, kada ki manta da shan shayin kanumfari, cinnamon, cardamom da habbahan, ginseng ko citta, a sa na'ana'a, mint, tafarnuwa da sauransu. In kina yawan sha, ni'ima ba zai yanke miki ba, infection ba zai zauna a jikinki ba, ba za ki rinƙa warin gaba ba, ba za ki rinƙa jin kasala ba. Ki rinƙa shan na 12, na 14, ki rinƙa shan garin zogale da yogurt da safe kafin ki ci komai. Yana maganin ulcer, yana da kuma sinadarai mai yawa a jikinsa. Ki rinƙa yawan cin aya kada ya yanke miki, da cin kwakwa da dabino, ga daɗi ga ƙarin ni'ima. Ki rinƙa shan isasshen ruwa da rana. Ki rinƙa rage cin abinci mai nauyi sosai yayin zuwa turaka, zai sa miki kasala. Wannan kaɗan daga cikin abubuwan da zai amfani mata. Ki rinƙa yin ƙoƙarin jure amfani da abubuwan har jikinki ya saba. Akwai abubuwan da aikinsu ba na yanzu yanzu ba. Na 15, kanumfari yana taimakawa wurin rage ciwon mara ga mai ciki da kawo haihuwa da wuri. To ƴan uwa, idan an ji daɗin wannan bidiyon, danna like. Yi subscribe yanzu domin samun sabbin bidiyo. Tura wa ƴan uwa da abokan arziki domin su ma su amfana. Sai anjima.